Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To baba, wani harin da sojojin Isra'ila suka kai a arewacin Gaza yau Talata ya hallaka mutane sama da 60. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyar a yankin Baluchistan mai arzikin ma'adanai a ƙasar Pakistan. Sannan ƙasar Saudiya ta ce za ta ci gaba da haƙo adadin man da ta saba haƙowa a daidai lokacin da take kuma yaƙi da ɗumamar yanayi.
Kanan labaran kenan. Wato a yayin da zaɓen babban zaɓen shugaban ƙasar Amurka ke ƙara kusantowa, masu fashin baki na ci gaba da sharhi akan jihohi mafiya tasiri a zaɓen inda za a fafata tsakanin 'yan takara.
Akwai jihohin da su suna tsakiya ne, tangal-tangal suke. Za su iya juyawa kowane shekara.
To kamar wasu jihohi ne aka fi sanin su da irin wannan yanayi? To sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani akan wannan tambaya. Bayan haka za a ji cewa masu ƙananan sana'o'i da ke amfani da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar suna fuskantar cikas. Bayan haka muna ɗauke da shirin noma tashin arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar. Akwai kuma saƙonni da ku masu sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. To amma duk sai mun fara da shan labarin duniya tukuna.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. Jami'an lafiya a Falasɗinu sun ce wani harin da Isra'ila ta kai ta sama yau Talata ya ritsa da wani bene mai hawa biyar na zaman iyalai a arewacin Gaza, ya hallaka mutane akalla 60. Harin ya auku ne a Beit Lahia, inda jami'ai suka ce wasu mutane kuma 17 sun ɓace biyo bayan harin. Babu wani bayani daga Isra'ila nan take. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya soki wani ƙudurin doka da Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da shi mai haramta babbar hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimaka ma Falasɗinawa, UNRWA. Jami'ai a lardin Baluchistan mai fama da tashe-tashen hankula a ƙasar Pakistan yau Talata sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari kan ma'aikata a wani wurin gina madatsar ruwa, suka kashe biyar tare da raunata wasu biyu. Harbe-harben sun auku ne a gundumar Panjgur a wannan lardi mara cunkoson jama'a wanda ya shahara wajen mallakar ɗimbin ma'adanai. Mazauna wurin sun ba da rahoton cewa maharan sun tsere daga wurin akan babura. Nan da nan dai ba a san inda suka nufa ba. Mai magana da yawun gwamnatin lardin Sahil Rind ya tabbatar da adadin waɗanda abin ya ritsa da su. Yana mai cewa hukumar gundumar ta ƙaddamar da bincike kan wannan harin. An kai mutane biyun da kuma suka ji raunuka da kuma gawarwakin zuwa wani asibitin da ke wurin, a cewar sa. Ƙasar Saudiya ta dukufa wajen samar da gangunan mai miliyan 12,300 kulle yomin, a cewar ministan makamashin ƙasar Yarima Abdulaziz bin Salman a yau ɗin nan Talata, da yake jawabi a taron shirin saka jari don gaba, FII a taƙaice, da aka yi a birnin Riyadh. Yariman ya ce ƙasar, wacce tafi kowace ƙasa a duniya samar da mai, za ta ci gaba da cimma burinta game da albarkatun mai a yayin da take kuma ƙoƙarin cimma burinta na kawar da koko yaƙar ɗumamar yanayi. Ya ƙara da cewa za mu siyar da duk wani adadi na makamashin da wannan ƙasa ta mallaka illa iyaka. Za a aiwatar da wannan manufar ce tare da sauran manufofi kafaɗa da kafaɗa, irin su rage gurɓata muhalli da kuma iska mai lahani. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kadan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A bayan kowace shekara 4, fafutukar lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bajewa a muhimman jihohin raba gaddama. Ba kamar sauran jihohi da aka san su da wata jam'iyya ba. Waɗannan jihohin su ne suke raba gaddama, suna cancanja alƙibla tsakanin kowane zaɓe. Kuma akasari a cikinsu ne ake fafatawar gaske, domin su kuwa ne ke raba gaddama wanda zai lashe zaɓe. Wato kenan a nan ne ƙuri'un gundumomi za su wato da za a bayyana su ne za su shiga da mai nasara a fadar White House. Sanin muhimmancin waɗannan jihohin ya sa 'yan takara sun fi mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓe a cikinsu.
Dr. Kabir Hassan ɗan Najeriya ne mazaunin nan Amurka, ya mana fashin baki akan irin waɗannan jihohin.
Eh, to ka san yadda shirin tsarin zaɓen Amurka yake ba irin misali na Najeriya ko Nijar ba ne na majority carry the vote ba. Kowane jiha tana da a Amurka yawan electoral college wakilai, indirectly ne ake zaɓe a Amurka. So in ka ci zaɓe a jiha, za ka sa wakilai ne. Akwai final zaɓen da ake yi a House of Reps bayan an yi general elections. So a zaɓen Amurka, wanda ya sami delegate 270 ne shine zai dawo shugaban ƙasa. To rikicin da ake yi shine saboda an daɗe ana siyasa na ra'ayi da kuma yadda tattalin arziki ke tafiya a jihohi. Mutane a jihohi, wasu jihohin sun riga sun raja'a a tsarin aƙida da tattalin arziki da yake daidai da wata jam'iyya. Misali, jiha ta biyu mafi girma a Amurka, Texas, wanda tana da delegate ya fi 30, tana da aƙidan noma da man fetur da tsarin dai ƙauyawa da suke son 'yanci da riƙe bindiga. So jihar Republicans ne. Babu yadda za a yi kai Democrat ka je kamfen
a Texas.
A Texas ka ci zaɓe da shugaban ƙasa. Maybe shekara 50 da ka suka wuce ma ba yi wannan ba. So you are wasting your time. Misali, jihar California ita ma haka take. Ita kuma ta Democrats ne, babban jiha ce, ta fi kowanne girma da yawan mutane. Delegates ɗinta suna da yawa, ina ji ba zan iya faɗa da ka ba, amma dai za su kai maybe 40. To amma jihar, saboda 'yan fim da 'yan technology da 'yan boko da 'yan unions, jiha ne da tattalin arzikinta da mutanenta sun raja a tsari na jam'iyyar Democrat. Su ne za ka samu suna ba sa son bindiga, sun fi ƙarfin goya ma ba unions da sauransu. So koya za ka yi kana Republican, da ƙyar ka ci California. The last time da wani ya ci zaɓe a California was Reagan. Ɗan California yana takarar shugaban ƙasa.
Kuma ɗan Republican ne.
Ɗan Republican ne, 1984. So kaga shekara 40 ba wanda Republican da ya ci wannan. So akwai jihohin da su suna tsakiya ne, tangal-tangal suke. Za su iya juyawa kowane shekara.
To kamar wasu jihohi ne aka fi sanin su da irin wannan yanayi?
So jihohin da aka fi sanin su da irin wannan yanayi, jiha ta farko ita ne jihar Pennsylvania, inda na yi makaranta kuma na yi zama a jihar na shekara akalla 9. So na san jihar sosai gaba da baya, ƙauyuka da birni. Gabacin jihar nan ne babban alkarya, garin Philadelphia, 'yan birni. So wannan Democrat suka fi yawa, nan ne kamfanoni suke da lebo da mutane sosai a manyan birane. Tsakiyar jihar nan ne ƙauyawa suke da gonaki da kamfanoni na sarrafa kayan noma da sauransu. Nan tend to vote Republican. Muna maganan irin su Allentown da sama can wajen Scranton, akwai jihar Michigan. Ita ma jiha ne ita da take da baki musulmai da larabawa. Abinda mutane ba sani ba shine in ka je wani area a Michigan, ka ga yawan masallatai da musulmai, abin zai baka mamaki, sai ka ɗauka kana Lebanon ne ko Syria. So yawancin aka zo in ana siyasa, wanda duk ya iya in Democrat suka yi convincing larabawa da baki da baƙaƙe suka fito sosai, za su iya cin Michigan. Haka suke cin Michigan. Su kuma Republicans idan suka je ƙauyuka ƙauyukan suka zaga suka yi convincing mutane su fito mu, sukan iya cin Michigan. So wannan yawanci jihar turn out na waye ya fito da su waye yana da tasiri waye zai iya cin jihar. Misali, 2016 Hillary bata fito da baƙaƙe ba, bata yi convincing ɗin su ba su fito ba, ta faɗi jihar. 2020 Democrats suka je suka yi ta bugawa, suka yi convincing kowa da larabawa da baki da baƙaƙe su fito, suka ci jihar. So yanzu jihar is a battleground state saboda rikicin Gabas ta Tsakiya na Libya, na Palestine da Lebanon.
Akwai 'yan Lebanon da yawa a wajen, and most of them they are not ba sa jin daɗin goyon baya da Amurka take ba ma Israel, so da yawa sun fito suna complain cewa ba su zaɓi jam'iyyar Democrat ba.
Dr. Kabir Hassan kenan, ɗan Najeriya mazaunin nan Amurka, yake mana wannan fashin bakin. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya ƙaddamar da wani aikin tabbatar da tsaro wanda ya haɗa da farautowa da kuma daƙile ɗaruruwan mayaƙan Boko Haram waɗanda suka kai hari tare da kashe sojojin Chadi sama da 40 ranar Lahadi a shiyar tafkin Chadi mai makwabtaka da Kamaru, Najeriya, Nijar da kuma Chadin. Deby ya ziyarci yankin a jiya Litini, inda ya taimaka wajen jana'izar sojojin nasa.
Il a instauré 3 jours de deuil national en la mémoire de martyrs tombés sur le champ d'honneur.
Gidan talabijin ɗin ƙasar Chadi kenan ke ba da rahoton cewa shugaba Muhammad Idris Deby ya ba da umarnin a yi ƙasa-ƙasa da tutocin ƙasar, sannan dukkan gidajen rediyo da talabijin da ke ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka kada su sa komai sai baitocin addini na tsawon kwanaki 3 tun daga jiya 28 ga watan Oktoba. Bayan jana'izar sojojin, Deby ya yi shelar ƙaddamar da Hasniket, wani aikin soji wanda wasu sabbin sojojin da aka tura tafkin Chadin za su yi, wanda ya hada da zakulowa da kuma kawar da mambobin ƙungiyar ta'addancin da ke ɓoye a wurin. Deby ya yi jawabi a gidan talabijin na ƙasar.
En tant que président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées
Deby ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasar Chadi shine babban kwamandan sojojin ƙasar kuma mai tabbatar da tsaro da lafiyar farar hula, kuma ya umarci sojojin Chadi da su kare lafiyar farar hula da dukiyoyinsu ta wajen bin sawu da kuma halaka 'yan ta'addan Boko Haram waɗanda suka yi munanan aika-aikar kan sojojin gwamnati kuma suka ɓoye a wajejen tafkin na Chadi.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu sake komawa taskar rahotanninmu. Masu ƙananan sana'o'i da ke amfani da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar suna fuskantar matsaloli na yawan ɗauke wuta wanda ya kawo cikas ga sana'o'in tasu sakamakon ɗaukewar wuta da ke faruwa a tarayyar Najeriya. Wakilin Maharu da Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Ɗaya daga cikin masu kankanan sana'o'in kayan sanyi da ke kan iyakar Nijar Najeriya gefen Birnin Konni mai suna Musa Umaru ya ce mini abin na saka su tabka ɗimbin hasara irin wannan lokacin.
Gaskiya hisibilillahi, wannan rashin wuta ya mana cikas da dama, surtu mu masu kayan sanyi. Duk abin da ka san kana sayar na kayan sanyi, babu halin ka saida shi, wani ma ya lalace, irin su madara nan duk sun bi sun lalace muna. Gaskiya wannan harka sai dai addu'a.
Sai dai a ɓangaren kamfanin gidan wuta na ƙasa reshen Nigelec da ke Birnin Konni, shugaban kamfanin mai suna Abu Musa ya ce matsalar ba daga ɓangaren su ba ne, inda ya yi amfani da wannan damar domin baiwa jama'a haƙuri.
Akon a tashi, akon a tashi, yau an ɗauki kwanaki muna cikin wagga matsalar ta rashin huta, wanda abu ne wanda mun same shi daga katsewar huta ta daga Nigeria. Ba abin da za mu ƙara ce mutane kamar da muka ce musu wancan gami ne, gaskiya muna neman goyon basu cikin haƙuri, kuma muna ƙara basu haƙuri, muna ƙara basu haƙuri da sunan wagga Nigelec tamu da Birnin Konni da ta jihar mu ma wadda Attawa da Nigelec ɗin tamu gaba ɗaya, muna ba al'umma basu haƙuri. Lalle muna fata al'umma su ji daɗi nan gaba. Abin sani shine dangance da Nigelec, ita Nigelec dai gurinta na hari kuma na kullum shine duk ko ina ada duk inda wani yake.
Nigelec tana so ta bashi huta. To dangance da yanke huta, don mutane su sani, Nigelec ba ta wasa wajen mutum yana da huta ya samu katsewa huta. Nigelec ba ta iya kwana, ba ta iya zama.
Yanzu haka dai yankuna da dama na ƙasar ne ke wuni ko kuma hadda kwana cikin duhu sanadiyar yankewar wutar lantarkin, yayin da masu ƙanƙanan sana'o'i ke ci gaba da kokawa game da wannan matsala, kamar yadda waɗansu daga cikinsu suka shaida mini, musoma da Abdu na Badosa.
Mu yanzu fuske mu da muke harkar ruwa, wani madara da ji da sauransu. Wani madara tana zahir lalacewa idan babu wuta, kuma wani mai sayan ko ruwan zo sayan babu sanyi, kaga ba zai sayi ba.
Muna fuskantar cikas da dama saboda dukkan wasu abubuwa wanda aka amfani da su na wata, to yanzu masu waɗannan sana'o'i sun koma sai a hankali. A harkoki, magana ta gaskiya, harkoki sun tsaya. Yau muna tsawon kwana kusan 10. Abin da fatan mu ga wannan gwamnati ta yi ƙoƙari don Allah inda matsalolin suke a samu a gyara su.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka.